Duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gargaɗi game da abin da ya shafi bokanci, ya yi iya ƙoƙarinsa, amma yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a rasa samunsa a cikin al'ummarsa ba har zuwa tashin kiyama. Wannan shine musiba. Tun kafin zuwan manzon Allah akwai bokanci. Manzon Allah ya taho ya yi ta faɗa da bokanci, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaka su sahabbai sun amsa kiran manzon Allah. Al'amarin bokanci ya zamanto bayi da tasiri a zamaninsu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya bar duniya ya ba da labarin abubuwan da karantarwansa, duk ƙoƙarin karantarwansa ba zai iya maganinsu ba. Wallahi bokanci yana cikinsu saboda haɗarin shi. Al'imanu bin nujumi ka'inun fil umma. Manzon Allah ya tabbatar da cewa a cikin al'ummarsa musulmai kenan babu makawa sai an riƙa samun mutanen da suke gaskanta wato duba na taurari. Manzon Allah ya tabbatar da wannan. Akwai hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar hadisin Abu Malik al-Ash'ari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'un fi ummati min amril jahiliya. Akwai abubuwa guda huɗu ba za a rasa su a cikin al'ummata ba, kuma waɗannan abubuwa guda huɗu tun jahiliya ana yin su, wato tun kafin zuwan manzon Allah ana yin su. Manzon Allah ya ce kuma ba za a daina ba, la yatrukuna hunna. Manzon Allah ya ce musulmai ba za su bari ba. Allah ka saba mu ba ne. Manzon Allah ya ce min amril jahiliya. Wannan shine abin mamaki, abin da ake yin sa na kafirci tun kafin zuwan manzon Allah. Allah ya aiko Annabi Muhammad, manzon Allah ya karantar da mutane wannan abin ba shi da kyau. Manzon Allah ya ce to akwai abu huɗu, duk ƙoƙari na waɗannan abubuwa guda huɗu ba za a ba su ba. Wanda shi yake gwada maka wato gaskanta boka ba ƙaramin laifi ba ne. Manzon Allah da ya ƙirga su sai ya sanya wannan a cikin al-istiqsa'u bin nujum, yana cewa al-fakhru fil ahsabi wa ta'nu fil ansabi wal istisqa'u bin nujum wan niyaha. Abubuwa guda huɗu. Manzon Allah ya ce mutum ya alfahari da asalinsa, wanda Annabi ya yi faɗa da wannan. Amma ko a yanzu ka sani ai mutum ya yin alfahari, ni jikan wane ne ko ɗan wane, gidan su suke kaza. To ai Allah ya tsara ba kai ba. Manzon Allah ya hana abin da ya shafi cika baki da alfahari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, amma ba za a rasa ba, in ji manzon Allah. Kuma tun kafin zuwan musulunci wannan muguwar al'ada tana nan. Manzon Allah ya ce kuma wannan al'adar ba za ta gushe ba cikin al'ummarsa, la yatrukuna hunna. Allah ka saba mu ba ne. Sai manzon Allah ya ce wa ta'anu fil ansabi, da sukan asali, sukan asali. Saboda haka zaka ga wani ma har ɓoye kabilarsa yake, bai san a sani, saboda kabilar da zaran ya faɗa za a riƙa masa dariya. Alhali asali ba shi da tasiri ga ɗan adam. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya ƙaddara za mu fito a tsakanin ƙabilu daban-daban. Ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, ai rarraba mu da yayi a tsakanin ƙabilu bai yi saboda wani ya fi wani ba, sai dan mu san juna. Inna akramakum indallahi atqakum. Allah maɗaukake ce wanda ya fi daraja shine wanda ya fi tsoronsa, wanda ya fi kiyaye Allah. Saboda haka ba a lura da kai Bahaushe ne, kai ba Barbare, kai ba Filatani, wannan ba shi da kima a wajen Allah. Kai ba ma ba, ko kai Balarabe ne, ko kana cikin jikokin manzon Allah, in ba ka tsoron Allah ba ka da kima a wajen Allah. Shi yasa Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Amma kuma ai ba da a rasa ba, har yanzu ai nan, har yanzu za ka samu wani aure ya tafi nema ya ce kai me yaransa, ce ai wancan yare ka ina ba za mu bashi ba, ko ya fi kowa tsoron Allah. To kaga kenan ya shafi sukan asali. Manzon Allah ya ce wal istisqa'u bin nujum. Sannan za a samu mutane suna ganin taurari suna da tasiri ta wajen saukar ruwa, wanda tun kafin zuwan manzon Allah akwai wadda. Sai manzon Allah ya ce wan niyahatu, da kururuwa a bayan an yi mutuwa. To wanne ne aka daina? Manzon Allah ya faɗa ya ce la yatrukuna hunna, ba za su bari ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka yasa wato shi Annabi Muhammad darajar da ya samu a wajen Allah ta bambanta da darajar da sauran annabawa suka samu.
Shi manzon Allah da yake shine annabin ƙarshe, sai Allah ya mar kyautan da bai ma wani annabi ba. Shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Allah ya nuna mar gaba abin da zai faru har tashin kiyama. Allah ya nuna mishi ta inda zai iya gyara abin da zai gyara, kuma manzon Allah sai ya iya gane abin da ba zai iya gyarawa ba, abin da ƙoƙarinsa ba zai sa wannan abin ya gyaru ba. Don haka sai annabi ya ce mana kaza da kaza ba za a bar su ba, kuma haka ne, saboda Allah ya nuna ma annabi sallallahu alaihi wasallam halayen mabiyansa. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu tashdidi fi niyaha, hadisi na 934. To sannan hadisi na biyu shine hadisin Anas bin Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, akhafu ala ummati min ba'di khaslataini, ina tsoron halaye guda biyu ga al'ummata a bayan na tafi. Manzon Allah ya ce a bayan na tafi, wato a bayan annabi ya rasu, yana tsoron wasu halaye guda biyu ga al'ummarsa, wato mu kenan musulmai. Manzon Allah ya ce na farko takziban bil qadari, ƙaryata ƙaddara, ƙaryata ƙaddaran Allah. Ina tsoron wannan. Idan mutum ya ƙaryata ƙaddaran Allah yana fita daga musulunci. Manzon Allah ya ce to yana tsoron haka saboda ai yana daga cikin abin da ke gaggauta sa mutum ya bar addinin Allah alhali mutum bai ma sani ba. To don haka duk abin da aka ce ma ƙaddara ce, to kar ka yadda ka shiga cikinta, ka bar ma Allah al'amarinsa. Manzon Allah ya ce na biyunsu tasdiqan bin nujumi, ina tsoro ma al'ummata da su gaskanta duban taurari, da su gaskanta duba da taurari. Kaga annabi ya faɗi abubuwa guda biyu kuma haka ne. Har yanzu zaka ga mutane na tafiya wurin bokaye da malaman duba. Allah ka tsare mu.